Gurin na ƙaddamar da wannan aiki, katafaren aiki na ginin katafariyar gadar sama da kuma gadar ƙasa. Wannan aiki, kamar yadda na gaya muku, aiki ne wanda yake da muhimmanci. Aiki ne wanda
Wannan abun haji ɗan ba musu.
Ba a taɓa samun aiki wanda ya haɗa sama guda ba sai a wannan guri na Ƙofar Ɗan Agundi. Wannan aiki, cikin ikon Allah, yau mun zo ga kun gani mun fara haƙa turaka wacce za ta fito daga nan ne za mu yi foundation. Daga wannan guri gadar sama za ta fara daga wannan guri. A wannan guri in an kammala, motoci za su dinga hawa su kwakwar kwakwalan gidan Murtala. Haka motoci da za su zo daga gidan Murtala za su taho ta sama su yi su gangaro su yi sharaɗa su yi gandu su tafi inda za su. Haka kuma in Allah ya yarda za a je a haƙa rami a can kamar yadda kuka ga gadar ƙasa ta Gadon Ƙaya da wacce kuke gani a ƙofar Kabuga. Duka waɗannan ayyuka za a zo a yi irin ta nan ma a wannan wuri da kuke gani. Saboda haka wannan aiki yana da matuƙar muhimmanci, kuma muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko muka zo muka aiwatar da shi a wannan lokaci. Ina so na yi amfani da wannan dama. Matasan nan namu, aikin nan naku ne, ƙimar taku ce, kuma wannan ci gaban naku ne. Kuma mu mun san matasan wannan unguwa, mun san ku ku 'yan halaliya ne. Mun san ku masu son ci gaban al'umma ne. Saboda haka ku ba wa waɗannan 'yan kwangila haɗin kai domin su yi muku aikin da ya kamata.